Kowane Bakin Wuta, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Kowane Bakin Wuta, littafi na 18. A littafin da ya gabata, littafi na 17, mun dakata ne daidai inda gidan Faruk ya nufa suka ci hirarsu cikin kwanciyar hankali, nan ya ci abincin daren shi. Sai gurin ƙarfe 9 ya baro gidan ba tare da ya gaya wa Faruk ɗin abin da ke faruwa ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yana isa ƙofar gidansa ya jiransa ya fara ɓaci, cikin rashin ƙwarin jiki ya shiga falo. Ko ina gyare yake tsaf, ga abinci jere, da gani ka san abincin da ke ciki na musamman ne. Tsaki ya ja sannan ya nufi ɗakin shi. Wanka kawai yayi ya nufi gadonsa yayi kwanciyarsa. Ummi ko tun shigowan Abdulmajid ta ji shi, a tunaninta zai zo ya neme ta, amma sai ta ji ma shiru har kusan 10 na dare. Ko me ya hana shi shigowa kamar yadda ya saba oho? Miƙewa ta ita fito falo, abincinsa ta gani yana nan inda yake, ga dukkanin alama ma bai ko taɓa abincin ba. Jikinta ta ji gaba ɗaya yayi sanyi sosai har ta zauna ta sake miƙewa. Ɗakinsa kawai ta nufa, tana dab da shiga ta kuma ja ta tsaya. Me zan je na yi? In na shiga in ce me? Wata zuciyar ce ta ce, ai dama kin saba shiga. Da wannan tunani ta ƙarasa cikin ɗaki. Ganin shi ta yi kwance yana danna waya, fuskansa babu alaman damuwa. Waigowa ya kalle ta sannan ya mai da hankalin shi kan wayarsa. Rasa abun yi ta yi nan ta ji kamar ma ta juya, amma ta dake. Zagayawa ɗayan gefen ta yi ta kwanta. Har tsawon wani lokaci bai waigo ba. Jikinta ta ji gaba ɗaya ya yi sanyi sosai. Har ta fara da na sanin shigowanta. Zuwa can Abdulmajid ya miƙe ya ɗauki filo. Kan kujera ya aje sannan ya haye ya yi kwanciyarsa. Ya so ya ce mata sai da safe, amma ganin bata ce mishi komai ba har yanzu ya sa shi ya share ta. Ita ko gabanta ta ji ya faɗi, me wannan mutumin ke nufi ne? Daurewa ta yi, ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Yaya, a nan za ka kwana?" "Eh, ƙanwata, a nan zan kwanta. Akwai wani abu ne?" "Babu," ta ce sannan ta daɗa gyara kwanciyarta. Zuwa can ta miƙe ta fice cikin rashin ƙwarin jiki. Shi kuwa yana ganin fitan ta yi murmushi sannan ya miƙe ya koma gadonsa tare da faɗin, tana gani in na bar ta ma zan takura ne. Dama sa ma zuciya ne abun. Iyakacin idan na gaji dai kawai na yi aure. Kwanciya ya yi zuciyar shi cike da farin ciki, bacci mai daɗi ya yi yayin da Ummi ta kwana tana tunani. Washe gari ƙarfe 7 da mintuna 55 daidai AM Abdulmajid ya fito cikin shirin zuwa ofis. Yana ƙoƙarin fita wayarsa ta yi ƙara, Abba ne ya kira shi, cikin sauri ya kara wayar a kunnensa. Yana ƙoƙarin miƙa gaisuwa wa Abba ya katse shi da faɗin, "Abdulmajid, kana ina ne?" "Ahmad ne ba a gan shi ba." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya ambata. "Abba, garin yaya haka ta faru? An shirya shi za a kai shi makaranta muka neme shi muka rasa." "Gani nan Abba, gani nan zuwa." Yana sauke wayar suka haɗa ido da Ummi, a firgice ya ganta, don haka ya yi ƙoƙarin saita kanshi. "Yaya, lafiya?" "Lafiya lau." Tafiya ya fara tare da faɗin, "Bari in je na dawo." Bin bayansa take yi tana kiran yaya, "Yaya, don Allah ka gaya min me ke faruwa, yaya, don Allah ka faɗa min." "Na ce miki ki jira ni ina zuwa ko?" Cikin motar ya shiga ya zauna sannan ya ce, "Ki koma cikin, yanzu zan dawo, kar ki sake ki fice." Jikinta babu ƙwari ta koma cikin gida. A tunaninta Abban ne ba shi da lafiya domin dai ta ji ya ambaci Abba. Abdulmajid na isa ya same su cirko-cirko a harabar gidan, duk su momi ma da daɗi ma suna gurin. Ƙarasa gurin ya yi tsaya cikin yanayi da ke nuna yana cikin ruɗu ya ce, "Wai ya aka yi haka ta faru? Shi kaɗai yake tafiya makarantar ne?" "Ai ba a ma kai ga zuwa ma makarantar ba, duk yadda ma aka yi a cikin gidan nan aka ɗauke shi." Umma ce ke faɗin haka a daidai lokacin da take share hawaye. Juyawa Abdulmajid ɗin ya kalli mai gadin gida ya ce, "Wani ya shigo ne?" "Babu wanda ya shigo gidan nan mai gida. Tun da na dawo masallaci nake zaune a gurin nan, babu wanda ya shigo kuma babu wanda ma ya fita." "Dakata baba, kana nufin shi kaɗai zai ɗauki kanshi? Kar ka raina min hankali mana. Duk yadda aka yi kana can kana gyangyaɗinka na tsiya wani ya shigo gidan nan ko kuma yaron ya fita." Abba ne ya ce, "Bana tunanin haka Abdulmajid, domin yaron nan bai taɓa fita gidan nan ba shi kaɗai. Duk yadda aka yi an shigo gidan nan ne aka ɗauke shi." Hannu Abdulmajid ya dunƙule sannan ya buga wa ɗayan hannun nashi. Zuwa can ya shafe kanshi cikin neman abun yi, a fili ya ce, "Ta ina ma zan fara ne?" Abba ne ya dafa shi tare da faɗin, "Ka kwantar da hankalinka Abdulmajid. Mu bi komai a hankali, Allah zai kawo mana mafita." "Abba, hankalin Ummi zai tashi, ba na son ta ji wannan magana." Wani irin kallo duk suka mai. Dadi ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Kai ka natsu, ba ma son shashanci. Idan ta kama ma ta sani ai dole ne ta sani. Idan har ma ba mu same shi a yau ba dole za a gaya mata.
Domin addu'an uwa akan ɗanta babban sinadari ne. Jikin Abdulmajid ya yi sanyi sosai, zuwa can ya nufi motarsa tare da faɗin, "Ina zuwa." Abba ne ya ce, "Ina za ka?" Har ya tada motar Momi ta tuna jiya fa Ummi ta ce wani mutum yana binta. Dakatar da shi ta yi tare da faɗin, "Jiya fa Ummi ta ce wani mutumin ya biyo ta a guje." Dakata Abdulmajid ɗin ya yi bayan gajeren nazari da ya ce, "Ba na tunanin haka Momi, waye zai kama binta haka kawai? Na fi tunanin mahaukaci ne ya biyo ta." "Ba lallai mahaukaci ba, a kira ta domin mu ji daga gare ta." "A'a Momi, ni ba na son ta sani. Ba na son ta sani, don Allah ku bari ma idan ma ban samo shi a yau ba, gobe sai ku faɗa mata." Da aka yi fice bar su jugum jugum. Abba da Daɗi ma ficewa suka yi a gida, daga Umma sai Momi sai kuma sauran mutane da ke shigo musu jaje. Har dare babu wanda ya dawo. Da misalin ƙarfe 8:30 Ummi ta kira wayar Umma bayan ta gaida ta ce, "Umma, wai Abba baya da lafiya ne?" "Lafiyarsa ƙalau Ummi, me kika gani?" "Da safe ya kira ya Abdulmajid a waya kuma na ga ma ya fita a rikice, shine na yi tunanin ko Abban ne babu lafiya." Sauri Umma ta yi ta sha kwana. "Eh, ɗazun ya zo ya duba shi akan ciwon kan da ke damun shi. Addu'an samun sauƙi ta mai." Bayan ta kashe tunani ta yi akan me ya hana Abdulmajid dawowa gida har wannan lokaci. Ita ma Umma addu'a ta yi Allah ya sa a ga Ahmad, domin dai ita kanta cikin damuwa take. Misalin ƙarfe 9:30 Abdulmajid ɗin ya dawo gidan, lokacin su Abba ma basu jima ma da dawowa ba. Jikin shi babu ƙwari, fuskan shi da alamar damuwa ƙarara. "Abba, babu wani labari ko?" "Babu Abdulmajid, ni dai yaron nan kawai dai ɗaukan shi akai. Duk yadda aka yi akwai wani ɓoyayyen al'amari wadda bamu sani ba. Amma ina ga idan ka koma gida ka sanar da mu Ummi cikin hikima, kuma da safe ka ɗauko ta ku zo nan." "To," ya ce, sannan ya miƙe musallama ya tafi. Ya isa gida kusan ƙarfe 10, ji yake kamar ma kar ya shiga cikin gida, cikin daƙewa ya shiga falo. Mamaki sosai ya ganin Ummi zaune a falo, tana ganin shi ta miƙe ita ma tana ta na ta kiranka baka ɗauki waya ba. Aljihun shi ya fara shafawa tare da faɗin, "Ni ban ma san ma inda wayar take ba. Me kike har yanzu ma baki bacci ba? Na ta jiran ka ne ka dawo na ga ma ka kira. Na ga ka kira sunan Abba kuma ka fita a rikice." Zama a kujerar da ke kallon ta sannan ya ce, "To kuma sai aka ce miki Abban ne?" "Wani abokina ne fa ya kira ni." Kawai ta ce, domin dai a tunaninta zai ɓoye mata ciwon Abba ne. Ganin ta shiga tunani ya miƙe, "Zan je na kwanta, a gajiye nake, ke ma ki je ki kwanciyar ki, kin ji?" Miƙewa suka yi kusan a tare. A ranar Abdulmajid bai iya bacci ba, kawai dai tunani yake waye ya ɗauki Ahmad, ƙaramin yaro da bai san komai ba. So uku yana zuwa duba Ummi sai ga tana shirgan baccinta. Washe gari ma wanka kawai ya fito ya leƙa ɗakin Ummi bayan ta gaida shi, ya rasa ma yadda za a iya gaya mata magana. Ya daɗe tsaye zuwa can ya ce, "Sai na dawo." Ko da ya isa gida kallon bayan shi suke ganin dai tabbas shi kaɗai ne ɗin. Dadi ya ce, "Ina Ummin?" "Tana gida. Na ce me zai hana ma a bari yau idan ban gan shi ba sai a faɗa mata." "Kai, kar ka kawo min shashancin banza, wuce ka je ka kawo ta." Miƙewa ya ba dan ransa ya so bai nufi gida. Tana zaune tana danna waya ya cin mata. Zama ya kusa da ita ya rasa mata ina zai fara mata magana. Ita ma dawowan shi ya bata mamaki kuma da ganin yanayin shi akwai zance a bakin shi. Hannunta ta ji ya riƙe, da sauri ta ɗago ta kalle shi. Idanuwan shi jajir ta gani, tana shirin buɗe baki ta yi masa magana ya ce, "Ummi, ki ɗauki gelenki ki zo mu je, Ahmad ne ba a gan shi ba tun jiya." Da sauri ta miƙe tare da salati a bakinta, nan da nan hawaye suka fara sintiri a idanuwanta. "Tashi mu je Ummi, ki daina kuka, za a gan shi." Kasa tashi ta yi sai da ya ɗaga ta da kanshi, shi da kansa ya ɗauka mata mayafinta da taimakonsa ta shiga mota suka nufi gida. A falon gidan duk suka same su, zama Ummi ta a ƙasa tare da sun koyar da kanta ƙasa tana ci gaba da share hawaye. Dadi ne ya ce, "Ai ba kuka zaki yi ba, addu'a zaki yi Allah ya bayyana shi. Insha Allah yana hannu na gari. Yanzu mu abin da muke son mu ji, mun ji an ce wani mutum ya biyo ki shekaran jiya ko? Kin masa wani abu ne ko kuwa a haka nan kawai ke binki?" "Babu abun da na masa, kawai dai na ga ya fara bina." "Za ki gane kamannin shi?" Hawaye ta share, "Ban ga fuskarsa ba amma yanayin jikin shi ya min kama da na wadda na sani." "Ki tunani da kyau Ummi, domin dai ina ganin mutumin da ke binki yana da hannu a cikin batan Ahmad, domin yaron nan ɗaukan shi aka yi." Nan Ummi ta ƙara rikicewa, akwai gamsasshiyar gaskiya kuma fa mutumin ya yi kama da Muktar. Ba zan iya ɓoyewa ba, an zo gurin da ya zama tilas ma na faɗa. Daga jajayen idanuwanta ta yi, "Daɗi, mutumin da ke bina ya yi kama da Muktar." Cikin sauri Abdulmajid ya kalle ta. Abba ne ce, "Kika ce kuma baki ga fuskan shi ba?" "Eh, ban gani ba amma ni." Abba ne katse ta da faɗa.
Da faɗin dole ma ta rufe bakinta. Haka suka wata da faɗa, haka suka wuni, kowa zuciyar shi babu daɗi. Suna cikin wannan hali kira ya shigo wayar Abdulmajid. Da ganin namban ya gane Saminu ne, da saurin sa ya nufi waje. Dannawa ya sannan ya sa a kunninsa. Daga can cikin wayar aka ce, "Saminu ne." "Eh, na gane. Na so na kira ka tuntuni na sanar da kai dawowan yayanmu Jafaru da furucinsa, amma ban samu fitowa bakin bakin yanki ba har haka ta faru. Bai muku ɓanna ba dai ko?" Ruɗewa Abdulmajid ya zuwa can ya ce, "Wane ne kuma Jafaru?" Nan Saminu ya sanar da shi a taƙaice, sannan ya ƙara da cewa, "Wallahi ban so yayi nasarar tawowa da Ahmad ba." "Kana nufin Ahmad yana wannan baƙin garin?" "Yana nan, ba su jima da isowa ba." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Abdulmajid ya furta. "Kar ka ce min ba ku san ma da zuwan Jafaru ba." Saminu, mu dai kawai dai mun nemi yaro ne mun rasa. Tun jiya muke neman shi. Ba su jima da isowa ba, ni zan koma har ma kar su fahimci na fito bakin bakin yanki su tambaye ni dalili. Kuma yaya kar ka ce za ka zo garin nan, Jafaru shu'umin mutum ne. Abdulmajid na ƙoƙarin magana ya ji an katse kiran. Sauke wayar yayi tare da tarin takaici. Falo ya koma, ganin shi wani iri yasa duk suka juyo suna kallon shi. Dadi ne ce, "Lafiya? Ka samu wani labari ne?" "Eh Daɗi, Ahmad wan baban shi ne ya ɗauke shi." Cikin ruɗu Umma ta ce, "Ya kai shi ina?" Wayyo Allah, ni ban ankare ba, ban ankare ba, sai shi yasa na kalli ana ta hararata. To ku yi haƙuri, wai zan ce Sadiq ne sai na dinga cewa Faruk ko? Faruk ya min laifi ne, shi yasa nake ta kiran Faruk. A sayar a cikin littafi ma Faruk nake kira, ni ban sani ba. Sadiq fa zan kira fa na ce muku Faruk fa. Ku yi haƙuri, wato abokin shi jarumin namu. Zan ce Sadiq sai na ce muku Faruk, ku yi haƙuri ko? Girgiza kai ta yi da sauri tare da me ma ke faɗi? Zubowan hawaye. Kallo ya bita da shi tana tsaye wani lokaci, sannan ya miƙa hannuwan shi rungumo ta. Wani irin kuka ne ya zo mata mai ƙarfi. Abdulmajid bai hana ta ba, domin dai yana ganin kukan zai zama sauƙi a zuciyarta. Bude baki ta yi sosai tana rera kuka, duk da cewa tuni ta so ta yi irin wannan kuka ya ƙi zuwa, amma kalaman Abdulmajid ya fitar da kukan. Yana nufin idan ina so ya je zai je ne? Duk ido suka zuba wa Abdulmajid, cikin kau da fuska ya ce, "Yana can garin su, can ya kai shi." "Ina ka samu wannan labarin?" Cewan Daɗi cikin mummunan tashin hankali. Nan Abdulmajid ya warware musu, hankalinsu duk ya biya tashi. Umma da Momi kuwa har ma sun fara hawaye. Ganin Ummi suka yi ta miƙe ta wuce ɗakin Umma ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Umma ko komawa ta yi kan kujera ta zauna tare da faɗin, "Shi kenan, sai mu yi haƙuri, kowa ya koma ya ci gaba da harkokinsa." Momi ma tagumi ta cire. "Gashi ma gari ba kusa ba, bare ma mu je mu roƙe su su ba mu shi." Gyaran murya Abba ya, "Ai kusa a zuciyarku ya mutu kawai shine zai fi ma kwanciyar hankali." "Ai ba zai yiwu ba, ko kowa zai iya, ita Ummin ba za ta iya ba." Daɗi ne ke faɗin haka. "To ya za ta yi? Ai ko dole ta haƙura dan ma ubanta. Duk ba ita ta jawo wa kanta ba, ba ita ta ja mana ba." Miƙewa Abba ya fice yana ci gaba da faɗa, dan ma haka Abba ya bi bayansa. Momi ko tashi ta yi ta bi bayan Ummi. Daga Abdulmajid sai Umma aka bari a falo, kowa da abun da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Zuwa can Umman ta kalle shi ta ce, "Kai, ka tashi ka je ka ci gaba da harkokinka." Jikinsa a sanye ya miƙe fita. Umma ma ɗakinta ta nufa domin dai ganin halin da Ummi take ciki. A jikin Momi ta same ta tana ta sharɓan kuka. "Aiko kina da aiki. Gara ma ki bar zubar da hawayenki, domin dai haƙuri ya zama miki dole. Ba ma da hujjar da za mu ce su ba mu ɗa. Gara ma ki cire shi a zuciyarki." Hawayenta ta fara sharewa, wani irin ƙololuwan baƙin ciki ne ya tsaya mata a wuya. Yaya zan yi da rayuwata ne? Ina zan saka kaina na ji daɗi? Shi kuwa Abdulmajid ofis ya nufa. Ya shiga babu jimawa Sadiq ya shigo. Ganin Abdulmajid dafe da kai ya sa shi dakatawa, cikin ƙasa da murya ya ce, "Abdulmajid, ba dai matsalanka da Ummi ba ce har yanzu ko?" Ɗagowa ya da sauri domin ko shigowansa ma bai ji ba. "Ƙaraso, ƙaraso don Allah ka zauna ka ji." Shi ko Sadiq yana faɗin, "Mutumina, gaskiya matsalan gidanka tana yin yawa fa, kuma fa har yanzu fa ka kasa dakatar da ita." "Ba ma wannan ke damuna ba Sadiq, duk da cewa ita ma tana nan har yanzu." Nan ya kwashe halin da ake ciki ya gaya wa Sadiq ɗin duka. Sosai Sadiq ya tausayawa sannan ya ce, "Tafiya ta same ka domin dai zama a gida bai ganka ba." Tun kan ya rufe baki Abdulmajid ya ce, "Babu inda zani wallahi, ai ni ba wahalalle ba ne da zan kwashi ƙafa tana tafi." "Aiko zuwa ya zamar maka dole, dama dama kai bari yanzu da za ka yi mai dalili. Gaskiya lokacin na jinjina maka, ka iya kasada da rayuwarka akan soyayya.
Ka gani, ni ban shiga garin ba, ban shiga ƙauyen ba, amma wuyan da na sha bana fatan Allah ya maimaita min ita a rayuwa. Ni ma kaina bana fata, amma ni ko a wancan lokacin ma saboda su Abba na je ba don Ummi ba. Har yanzu dai ba za ka gane ba Abdulmajid, wallahi saboda ita ka je, kuma yanzu ma dole ka koma saboda ita. Wallahi ba zan je ba Sadiq. Kana nufin a wahala rayuwata za ta ƙare akan dan da ba nawa ba? In je in ta wahal da kaina, in ta wahal da kaina, zan ta wahalar da kaina akan ɗan da ba nawa ba? Ba zai yiwu ba. Idan ma ba ɗanka ba ne, ai ɗan matarka ne. Kaga dole ya zama maka dole dole ka yi. Ni ba ɗana ba ne wallahi. Idan ma na tuna ma waye uban shi ma sai na ji raina ya ɓaci. Haka dai za ku yi ta daurewa, kuma ma ya kamata ma ka zo ka ɗaura niyyar tafiya. Tsaki Abdulmajid ya ja tare da faɗin, ban san iskanci fa Sadiq. Sai dare Abdulmajid ya koma gida. Gidan Abba domin dai ɗaukan Ummi. Tun kafin ya shigo falo ya ji muryar Hajiya tana magana cikin faɗa. Aiko babu mai zuwa ƙauyen nan, wallahi duk cikin zuri'ata ban yadda kowa ya fita ba. Inna, ai ba zai yiwu ba. Ko bawan Allah da ya yi shahada a wancan karon saboda na ga ‘yar uwarsa ce a can, amma wannan karon ban shirya yin shahada ba. Kwata-kwata ji ya yi kalaman Hajiya ba su dace ba. A tunanin shi zai sami Ummi tana kuka, amma sai ya ganta zaune. Kyawawan idanuwanta fari tas, gefen idonta ya kumbura, da gani ka san ta ci kuka, ta ci kuka har ta ƙoshi. Sai da ya yi mamakin da ya ga ma Hajiya tana ta ma Ummi surutu, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Inda da ne da tuni sun haura sama, amma dai ta yi shiru sai kallo da take binta da shi. Kansa a ƙasa ba don kunyan Umma ba da ya dakatar da Hajiya da magana. Gajiya ya yi da jin surutun Hajiya ya miƙe ya musu sallama ya fita. Ba jimawa Ummin ta fito bayan ta zauna ya kama hanya. Sai satan kallon Ummi yake, mamaki yake sosai ganin Ummi ba ta kuka. Ya yi tunanin yau ba za ta bar shi bacci ba, tsabagen kuka, amma sai ya ganta ma a zaune idonta akan hanya. Suna isa ta buɗe ƙofa ta fita, binta da kallo kawai yayi zuwa can shi ma ya fita ya nufi ciki. Tana shiga yana shiga, don haka ma ta juya ta kalle shi ta ce, sai da safe. Wani irin kallo ya mata sannan ya ce, Allah ya tashe mu lafiya. Bai ji me ta ce ba, amma bakinta ya motsa sosai ya ji ta bashi tausayi. A gaskiya abun da ciwo. Zama ya a falo ya kasa shiga ɗakinsa ya kwanta har ƙarfe 11 da mintuna 37 yana zaune a falo ya kasa shiga, sai ya ji kamar ma zai jiyo kukanta ne, kamar yaya ne ya ji abun na masa gizo-gizo. Can fa ya tabbatar da cewa kuka take kamar yadda ta saba idan tana cikin damuwa. Zuwa can ya miƙe nufi ɗakinsa, bayan ya yi wanka ya hau gadonsa, ba da jimawa ba bacci ya ɗauke shi. Kasa bacci ya har kusan ƙarfe 1. Sorry, ba dan yana jin bacci ba ya hau gado, ba da jimawa ba ya kasa bacci har kusan ƙarfe 1, don haka ma ya sauko ya nufi ɗakin Ummi. Yana tura ƙofar ya hango ta zaune saman gado ta haɗa kanta da jikin gado bayan ta ci kuka ta ƙoshi. Jiya kamar ma tana magana, don haka ma ya ƙara kasa kunnensa. Wayyo, wayyo Allah na, na shiga uku na. Hannu ya saka ya taɓa kafaɗarta tare da faɗin, ke Zainab. Ɗagowa ta yi da sauri suka haɗa ido, cikin sauri ta mai da kanta ƙasa. Menene haka? Me kuma zaki Zainab? Ba komai. Shiru ya yana jin yadda ma numfashinta ke sauka sama-sama. Ajiyan zuciya yayi sannan ya ce, ki yi haƙuri ki dawo cikin hankalinki kin ji? Ai na yi haƙuri yaya, babu abin da yake damuna, bacci ne dai kawai yake zuwa. Ta ya bacci zai zo Ummi bayan kina cikin damuwa? Tana sauke numfashi sama-sama ta ce, ba na damuwa yaya. Baka ga ma bana kuka ba? Ka gani ko? Ka ga ban yi kuka ba? Ka gani? Ban yi kuka ba fa yaya, ka kalla? Juyawa yayi ya rungumo ta a jikin shi sannan ya ce, gara kuka Zainab, gara ki ta kuka da wannan hali da kike ciki. Dube ki fa, kina zaune kina cikin damuwa. Ƙara lafewa ta yi a jikin shi tare da sauƙi ajiyan zuciya. A hankali ya shafa bayanta sannan tana mai da ajiyan zuciya, zuwa can bacci ya ɗauke ta. Washe gari Ummi tana kicin tana haɗa breakfast, tunani mai zurfi ta faɗa, ina ma Allah zai zama da ni tsuntsu na tashi sama fara in je in ɗauko ɗana na dawo. Ina ma ni ne maciji na tafi ƙauyen baƙin yanki ko da a ce zan mutu a can. Ina ma ni namiji ce na tafi ƙauyen baƙin yanki ko da ko zan mutu a can.
Na san hakan ma ba zai yiwu ba. A yanzu na san duk wanda ya je garin su ba lallai ne ya dawo da rai ba. Tana tunanin tana ci gaba da aikinta, don haka ma har ta gama ta je ta jere abinci ba tare da ta sani ba. Tana zaune a kicin ɗin Abdulmajid ya fito, yadda ya daɗe ma kanta bata ma san ya zo ba. Zainab, me kike a nan? Zabura ta yi tare da faɗin, girki zan yi. Girki? Wancan da ke falo fa? Jim ta yi, au na manta ne. Kina tunani ko? Tashi mu je to. Falo suka fita, bayan sun zazzauna ta buɗe abincin. Gabanta ta ji ya yanke ya faɗi. Menene wannan? Ganin ta dakata, Abdulmajid ya miƙe leƙa. Mayar da kallon shi yayi akan fuskanta. Menene wannan kuma kika dafa? Ummi, ba za ki kwantar da hankalinki ba ko? A jin zuciya ta yi sannan ta koma kan kujera ta zauna. Yayi ina ji tamkar in zama tsuntsu in je in ɗauko Ahmad. Idanuwa ya zuba mata sosai ta bashi tausayi, a hankali ya ce, ki daina irin wannan tunani. Shiru yayi sannan ya ce, Zainab, kina so ne na je bakin yanki na amso miki Ahmad? Girgiza kai ta yi da sauri tare da zubowan hawaye, kallo ya bi ta da shi na tsawon wani lokaci sannan ya miƙa hannuwan shi ya rungumo ta. Wani irin kuka ne ya zo mata mai ƙarfi, Abdulmajid bai hana ta ba domin dai yana ganin kukan zai zama sauƙi a zuciyarta. Buɗe baki ta yi sosai tana rera kuka, duk da cewa tuni ta so ta yi irin wannan kuka ya ƙi zuwa, amma kalaman Abdulmajid ya fitar da shi. Yana nufin ma idan ina so ya je zai je ne? In dai ko haka ne, wancan karan ma dan ni ya je ba don su Abba ba. Kamar ma yadda yake faɗa ko yaushe, kuma in dai zai min haka lallai ba ƙaramin sona yake ba. Dama an daɗe ana gaya min sona yake, to shi me yasa ma baya son na san yana sona? Me yasa baya son na so nasa so? Me yasa ma yake ɓoye son da yake mini? Baya son na sani. A daidai lokacin da take wannan tunanin ne ta ji yana shafa bayanta tare da faɗin, ya isa ka Ummi, in dai kina son in je zan je, amma kar ki sake ki yi wa kanki fatan komawa wata halitta daban. In kika koma haka, mu kuma ƴan uwanki yaya za mu yi? Ko mu ba kya tunanin mu? Iye Ummi, Ahmad ne kaɗai a zuciyarki ko? Mu babu ruwanki da mu? Tana kwanciya a ƙirjin shi take girgiza kanta tare da share hawaye. Shi ko ƙara shafa bayanta yake tare da faɗin, haka ne auna. Ba gashi abin da kike faɗi akan Ahmad ɗinki ba? Wani irin sanyi ta ji a zuciyarta ganin inda Abdulmajid yake rarrashinta. Ji ta yi tamkar duk duniya ba ta da wadda ya fi shi. Son shi mai zafi ta ji yana shigarta. Samun mai irin halinsa sai an tona. A hankali ta ce, ba haka ba ne yaya, kawai dai ban son ya kasance a garin ne. Wallahi yaya, da ya kasance a garin gara na san mutuwa yayi. Shiru yayi zuwa can ya ce, Zainab, na san idan ba ganin yaron kika yi ba, hankalinki ba zai kwanta ba. Dole zan tafi. Girgiza kai ta yi, a yaya ba za ka ba. Ban son kowa ya je, domin dai na san yanzu sun gama shirya mana. Babu abun da ba za su iya yi ba akan duk wanda ya je. Yaya wallahi jiya na yi da na sanin auren Muktar. Wani irin sanyi ya ji a zuciyar shi, don haka ma ya ƙara rungumanta. Lamo ta yi tamkar mai bacci har ma na tsawon wani lokaci sannan ya ɗago ta yana kallon fuskarta. Ummi, ina son na leƙa ofis, amma ba zan daɗe ba zan dawo, kin ji? Miƙewa suka yi tare yana tafe yana waiwayenta. Kasa cewa komai ta yana fita ta ce, Allah sarki, ashe yaya Abdulmajid yana nan da kirki haka? Hawaye ne suka yi ta zubo mata tana sharewa, nan da nan ta zauna ta ci gaba da tunani. Har ta ɗauki tsawon lokaci bata sani ba ma. Sallama Momi ne ya katse ta. Cikin sauri ta miƙe tana Momi, Momi ma tana ta murmushi na asalin gaskiya, ita kan ba na yaƙe kamar yadda Ummi take na yaƙe ba. Ta ce, kin samu sana'a ko? Hannunta ta riko suka zauna akan kujera. Daidai lokacin Abdulmajid ɗin ya dawo, don haka ma duk suka mai da kallon su gare shi. Momi ya gaidar sannan ya nemi guri ya zaman sa. Momi ko Ummi ta kalla ta ce, yau da tunaninki na kwana, Ummi. Na san kina cikin damuwa, don haka ma na zo in ƙara baki haƙuri akan abun da ya faru babu daɗi, amma ya zama dole ne ki haƙuri, in dai muna raye wata rana za ki sha mamaki, domin dole wata rana zai neme ki. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Daga kai ta yi tare da faɗin, bana damuwa Momi, ki tambayi yayana kin ji, bana damuwa, ban ma ɗaga hankalina ba. Wani irin kallo ya mata idonta duk a kumbure, amma tana cewa wai bata damuwa. Kwana ɗaya tal har ta zuge ta zama wata kala. Kau da kai yayi dan ma haka Momi ta ce, ki dai yi haƙuri abin da zan faɗa miki Ummi, duk wanda ya kalle ki ya san ma kina cikin damuwa. Nasiha ta yi ta mata, daga ƙarshe ta yi sallama ta tafi. A nan wurin za mu dakata sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.